Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Har yanzu manyan 'yan siyasa da jam'iyyun Najeriya na ci gaba da hawa kujerar naƙi kan abin da suke zargin gwamnatin Tinubu da yunƙurin maida dimokuraɗiyyar ƙarƙashin ikon jam'iyya ɗaya ta APC mai mulki. Yayin da gwamnatin jihar Kano ta fitar da sanarwar dakatar da shirye-shiryen siyasa na kai tsaye a gidajen rediyo da talabijin da ke jihar, jam'iyyun hamayya sun ga baikin gwamnatin na wuce makaɗi da rawa kan shiga hurumin da ba ta da iko da shi. Takwaran sanatan Kano ta Kudu da suka sami nasarar cin zaɓe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a shekarar zaɓe ta 2023, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ce babu ko shakka kawun ya tafka babban kuskure ta hanyar yin garajen dunkufar da shahadar Kwankwasiya. Waɗannan da ma sauran wasu labaran za ku ji su duka a cikin shirin na Kowanne Gauta. Adam Suleiman Muhammad ke muku sallama da kasancewa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake ba wa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Shirin na wannan lokaci za mu faro shi ne daga mayar da martanin da wasu daga cikin jam'iyyun ƙasar nan ke yi na hawa kan kujerar naƙi da suke zargin gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu da yunƙurin maida demokuraɗiyyar ƙasar ƙarƙashin ikon jam'iyyar su ta APC mai mulki. Inda a wannan lokaci ma aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya magantu akan cewar abu ne mai haɗarin gaske a ɗora Najeriya akan turbar jam'iyya guda ɗaya. A ranar Larabar da ta gabata ne tsohon shugaban ƙasar ya bayyana haka lokacin taron wata lakca da ta gudana a babban birnin tarayya Abuja domin tunawa da marigayi Dattijo Edwin Clark. Jonathan ya kuma ja hankalin gwamnatin Tinubu da jam'iyyarsa ta APC da ake zargi da yunkurin mayar da ƙasar ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya ƙara da cewa Najeriya da take da ƙabilu mabambanta haɗi da harsuna daban-daban, ya kyautu a ce an bar ƙasar ci gaba da zama da jam'iyyu mabambanta daban-daban waɗanda su ne suke taimaka gurin ci gaban al'amuran ƙasar. Sai dai fa jam'iyyar ta APC ta daɗe tana musanta wancan zargi da wasu daga cikin 'yan siyasar ƙasar ke yi na mayar da ƙasar ƙarƙashin turbar jam'iyya guda ɗaya. Ko a baya-bayan nan a cikin wata zantawa da teburin Kowanne Gauta ya yi da daraktan yaɗa labaran jam'iyyar ta APC na ƙasa Malam Bala Ibrahim, ya ce wancan zargi ba shi da tushe bare makama da wasu daga cikin 'yan siyasar ke ƙoƙarin yi domin su shafa wa jam'iyyar ta APC kashin kaji.
Shi kuma zargi zai ci gaba da kasancewa zargi har sai an tabbatar da shi. A tsari na demokradiyya dai adawa ba haramun ba ne, halal ne. Ainihin gaskiya ma adawa ita take ƙara ƙarfafa ƙaimin siyasa da kuma kyautata abubuwa ta yadda shi talaka zai riƙa samun ribar demokradiyya. Saboda haka demokradiyya tana son adawa. Kuma duk jam'iyyar da take mulki wacce take so ta ci gaba da mulki ba za ta daƙile adawa ba. Amma kuma wannan ba yana nufin cewa idan 'yan adawan suka karaya suka ce su ba sa son su yi adawa, ya zama dole ita jam'iyyar da take mulki ta tilasta musu ta ce a'a su zaman su a 'yan adawa ba. A'a, an fi son a yi adawar, amma a yi adawa mai tsafta wacce za ta inganta demokradiyya. Ma muddin su kuma 'yan adawan suka ce su sun ɗaga hannu, sun saduda, sun karaya, ba za su iya adawar ba, to ba abin da za ka yi illa ka ci gaba da yi wa jama'a abubuwa kamar yadda demokradiyya ta tanada. Kuma wannan shine abin da APC take yi.
Malam Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa. Da wannan kuma bari mu shigo jihar Kano ga dangadan farawa da wata sabuwar dambarwa da take neman buɗe sabon salo, inda a jiya ne shugabannin kafafen yaɗa labarai na jihar suka cimma wata matsaya ta dakatar da yin hirar siyasa kai tsaye. Hakan dai ya biyo bayan wata ganawa da shugabannin suka yi da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya domin tsaftace yadda ake gudanar da harkokin siyasa. Wanda kuma jim kaɗan bayan wancan ganawar sai gwamnatin ta fitar da sanarwar ɗaukan matakin dakatar da dukkan wasu shirye-shirye a gidajen rediyon na siyasa wanda ake yin su kai tsaye. Kan na ɗauke ne a cikin wata sanarwa da daraktan harkoki na musamman a ma'aikatar yada labarai Malam Sani Abba Yola ya sanya wa hannu. Sanarwar wadda ta ƙara da cewa an ɗau wannan mataki ne Domin daƙile yaɗuwar kalaman da za su tayar da zaune tsaye a cikin al'umma. Tun kuma bayan fitar wancan labari ya fara ya mutsa hazo a ciki da wajen jihar Kano tare da bashi fassara iri daban-daban, haɗi da kallon da wasu suke yi wa hakan a matsayin wayan a cine wayan kori biri daga gindin ɗinya. Farawa da jin ra'ayin jam'iyyar APC babbar mai hamayya da ta ce neman wuce gona da iri ne ya sanya gwamnatin ta jihar Kano take neman shiga abin da ba ta da hurumi, kamar yadda mai magana da yawun jam'iyyar a nan jihar Kano Ahmad S. Aruwa yake bayyanawa.
Idan wannan abubuwan da shi kwamishinan yaɗa labarai da ita gwamnatin jihar Kano ta zo da shi ya yi karo da abin da ita NBC ta faɗa, it means kaga ba ma sai mutum ya tsaya yana dogon zance ba kenan. Amma ya kamata su su sani, idan ma sun ce a tsarkake baki, of course kowa ma yana so a tsarkake baki, ko ita kanta NBC ai ta ce a tsarkake baki, domin duk sanda za ku yi program ma kukan faɗi wata kalma da dokar ƙasa ta ce wadda ba a buƙatar mutum ya faɗi wata kalma ta cin mutunci ko kuma abin da zai je dawo ya kawo abin da yake na hatsaniya. Idan overnight kawai sun tashi sun ce suna so a ce an daina live program, to ita dokan NBC ta hana live program, kuma har zuwa yau ɗin nan dai na san akwai gidajen yada labarai da yawa. In ka ɗauko Channel Television, Arise, TVC, NTA da kuma gidajen rediyo na federal government, har yanzu ɗin nan maganan da nake gaya ma suna iya watsa abubuwa na gwamnatin tarayya da na jihohi live. To wace doka ce ta ce kar a yi abu live a Kano? Kuma meye dalilin da ya sa har su suka ɗauko wannan dokar bayan an ce an ba wa ɗan ƙasa 'yancinsa, bayan an ce shi wanda zai maganan yana da 'yanci bisa doka na ƙasa? To kuma meye hujja da za su ɗauko wannan abun? Saboda haka mu a wajen mu kamar wani abu ne suke so su shigo da shi, sun tsorata. Zaɓe ne na 2027, ita wannan gwamnati take ganin kamar ta faɗi zaɓen ba za ta samu nasara ba, suke ta ƙoƙarin su bullo da wasu hanyoyi da za su ce ai an yi ba daidai ba, kuma in an yi ba daidai ba su hautsina zamantakewar mutane. To ba mu abin da muke so mu gaya wa ita gwamnatin jihar Kano shine su sani a jam'iyyar APC jam'iyyar adawa ce, jam'iyya ce wadda take da tsari. To idan su suna ƙoƙarin su shigo da wani abu ne kawai don su hana 'yan adawa magana, ko kuma a'a su shigo da hanyoyin da za su ce za su taɓa mutuncin mutanenmu, wannan kai ma ka san ba za mu yarda da shi ba.
Sai dai yayin da jam'iyyar APC a nan jihar Kano ke bayyana ra'ayinta kan wancan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka ta bakin mai magana da yawunta Ahmad S. Aruwa, tuni ita ma jam'iyyar PDP guda daga cikin masu hamayya da gwamnatin jihar Kano ta magantu ta bakin ɗaya daga cikin 'ya'yanta waɗanda suke kare kimarta da muhibbarta a kafafen yada labarai, wato Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda ya ce suna godiya da sanya wancan takunkumi, sai dai kuma suna da wani fata zai yi aiki a kan kowa, ciki kuwa har da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya wanda yake fin kowa cin moriyar irin wancan gajiyar ta yin hira kai tsaye.
Dole mu gode wane ne wayya wannan da muka je ta bakinsa kan cewar mai girma gwamna ya ba da oda akan a taka wannan birki. Kaga ba kowa za a taka birki ba, shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin daman shi ne yake zuwa ya awa biyu yana sirar bahani, shi ba tatsuniya ba, shi ba kaza ba, haka yake ta sirar bahani na keta haddin masu haddi. Saboda haka wannan wayya mu ne maka godiya bisa ƙoƙari da ke na wannan taka shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin birki. Kuma na so taso a ce mai girma gwamna ta bakin Abdullahi da wayya cewar a takawa maganar lokacin da Kwamar Aminu Abdulsalam ya keta haddin gwaggonmu gwaggon kana irin wannan abun daman muka so tuni a ce mai girma gwamna ya ɗau mataki akan wannan, domin ba kowa ya fara ba. Daga shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin yara suke jin kalamai a bakinsa, saboda haka suke faɗa a lungu da sako na mutane. Haka shi lamba biyu wanda ya kamata a ce ya tsabtace bakinsa, wanda na yi mamaki a ce wannan maganar Kwamar Aminu Abdulsalam da yake da ilimin addini, ilimin boko, mai tsoron Allah, a ce ya keta haddin goggo uwa Kanawa Alhaji ya faɗi wannan abun. Wannan naso a ce tuni gwamnatin nan ta ɗauki mataki domin tsabtace maganganu a jihar Kano wanda suke hankoran yi. Uwa uba Dr. Malam Ibrahim Shekarau ba abin da ba a faɗa masa a nan jihar Kano ba na cin mutunci.
Aminu Gurgu Mai Fulo, sarkin yaƙin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar PDP. Sai dai na jefa wancan ƙalubale ga gwamnatin ta Abba gida-gida ne daidai lokacin da muka jiyo Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci mai lakabin Mustapha Tinubu, wanda yake miƙa godiyarsa a madadin kafatanin al'ummar unguwar Ɗorayi da maƙotansu bisa wani gagarumin aikin samar da ruwan sha da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya Da gwamnatin take neman kawo ƙarshen hawayen da suka daɗe suna zubarwa.
Yau alhamdulillahi na kai wa mai girma MD ƙorafi, mai girma MD ya tashi injiniyoyinsa sun zo sun duba wannan aiki, an ga tabbas wannan tsohon pipe ya toshe, kuma ya zama cewar tsohuwar kwalta duk ta tattoshe pipe ɗin wanda ya shiga cikin Ɗorayi Ciranci layin gidan ƙashi. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mai girma gwamna sa wa'annan ma'aikata MD suke baiwa al'umma lokutan su ba dare ba rana. Abu ne na alkhairi, tafiya ta yi kyau. An nemo mutane zakakure waɗanda suka zama cewa suke share kukan al'ummar jihar Kano a bisa kan harkar ruwan sha. Na shiga ofisin MD na ga al'umma dab kowa matsalarsa ta ruwan sha, wasu godiya su.
Wataƙila mai sauraro to ai dama aikinsa ne, me abin sai an masa godiya?
Abin da za a yi magodiya saboda amana da mai girma Abba Kabir Yusuf ya bashi ya ɗauka kuma ya ce zai yi ba dare ba rana, shi da kwamishinansa Haruna Doguwa. Abin da ya sa shi irin wannan dole kai wa'annan manya godiya saboda jiya har ƙarfe 10 na dare yana ofis.
Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar tasu ta NNPP, inda muka jiyo Aisha Muhammad Abdullahi daga mazaɓar Kwaciri a yankin ƙaramar hukumar Fagge, wacce take bayyana cewar irin salon aiki da ake aiwatarwa a jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sanya babu sauran masu hamayya da gwamnatin, har ma kuma bata gushe ba tana zayyano wasu daga cikin irin aikace-aikacen da aka samu nasara aiwatarwa.
Mutanen Kano su ɗaga hannu su ce alhamdulillah, su ƙara cewa alhamdulillah bisa fasihin gwamna jajirtacce da Allah ya bamu, bisa ayyukan da yake yi na alkhairi.
Kamar ayyukan wanne iri da wanne iri yayi wa al'ummar jihar Kano da kika ga ya dace ki jinjina masa?
To ayyukan alkhairi da na mai girma gwamna yanzu ya fi ƙarfin makwatance, saboda ɓangaren makarantu ma kawai aka ɗauka shaƙur kundum, sannan asibitoci, hanyoyi, kwalabati, fitilun tituna, kai tallafin dai baya misaltuwa, jam da yara suka yi. Gaskiya wannan abubuwan da mai girma yake gwamna yake yi gaskiya ba ƙaramin so samun zuciya yake ba, kuma ba mi zaɓen tumin dare ba. Daman ka zaɓi wanda zai zo ya dinga taimakawa al'umma shine koken ka, wai ba ka ɗauko mutum a ce ya zo ka zaɓe shi akan gwamna ka ce wai kai bai sako bai zo hannunka ba ya ɗauko kuɗi ya baka, ba haka bane. Kawai dai ka zaɓe shi kaga ayyuka kake son a yi ayyuka.
Akwai waɗanda suke ƙalubalantar gwamnatin na cewar ba ta yin abin da al'umma suke buƙata.
To ai ka san daman dambu in yayi yawa bai jin mai, sannan kuma ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Yayin da Aisha Bukabo ke yin jinjina ga gwamnan Kano, su kuwa al'ummar garin Ɗan Shayi da ke yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado saƙon tuni suka shigo da shi ga gwamnatin ta jihar Kano kan cewar lokaci yayi da za ta cika alkawarin da ta yi musu na samar musu da makaranta da sauran abubuwan more rayuwa, kamar yadda muka jiyo guda daga cikin matasan yankin, Rabi Abdullahi Ɗan Shayi, na cewa.
Kuma ni da mai girma gwamna mun yi zance lokacin yana kamfen, na ce excellency ina yi ta wa al'umma faɗar alƙawarruka daga baki na cewar za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ya ce min ɗan shayi cikin yardar Allah zan fitar da kai kunya, idan Allah ya ba mu nasara abinda ba ku ce za mu ba ma za mu. To mai girma gwamna, yau ma ga ƙara tunin wani alƙawarin ina maka, kamar yadda kai alƙawari mutanen gari na na ɗan shayi a ƙaramar hukumar Rimin Gado, ka je da kanka ka ce za ka yi bulog, za a gina makaranta ta sakandare a wannan gari. Mai girma gwamna, wannan maganar muke maka tuni ina aka kwana, domin ina da yaƙinin cewar Abba ba ƙaramin mutum ko babu komai. Ina ƙara faɗa mai girma gwamna, ni ka fitar da ni kunya, kuma tallar da na yi wa Abba kamar yadda jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bamu umarni ya ce mu je mu tallata Abba, aka zo muka yadda muka gamsu muka tallata Abba, muka ce al'ummar Kano su yadda su gamsu a zaɓi Abba, kuma suka yaddan aka zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf. Yau gashi Abba kana ta saka alkhairi da alkhairi.
Daidai lokacin da jama'ar garin Ɗan Shayi ke aikewa da saƙon cika alkawari ta bakin guda daga cikin 'ya'yan garin, Rabiu Abdullahi, shi kuwa Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga jiyoshi muka yi yana yin godiya ga gwamnan na Kano bisa yadda ya yi wata ganawa da kafatanin kamsilolin jihar, har ma kuma gwamnan ya yi musu yayyafi irin na siyasa sakamakon irin doguwar suma da ya ce ana yi wa kamsilolin na jihar Kano.
Mai girma gwamna, a daidai lokacin da ciyamomin jihar Kano suka matse kansilolinsu suka hana su kowace iriyar dama, a ce yau kaga kansila mai ci ana kokawa da shi wajen hawa a Daidaita Sahu, kaga kansila mai ci ba kada alfarmar da zaka je ƙofar gidansa i biya maka buƙatar 1000. Muna godiya ga mai girma gwamna da ka tara Wannan kansilolin ka fito ka taimake su ta yadda ka ba wa kowane kansila guda ɗaya dama ya je ya kawo kwangilan naira miliyan 10 a mazaɓarsa, za ka ɗauka ka bashi. Muna jan kunnen masu girma ciyamominmu, billahi lazi la ilaha illa huwa, dole ku tsaya ku fito ku ba wa waɗannan abokanan aikin naku dama. Yau a jihar Kano mai girma gwamna tun daga kan empowerment na naira 50,000 zuwa empowerment ɗin naira miliyan 1 zuwa ba da kyautar babur da kyautar mota da kyautar gida. Yau a ce mai girma gwamna a faɗin jihar Kano shi kaɗai yake wannan abin. Anya tsakaninku da Allah kuke tare da bawan Allah nan kuwa?
Amma ka sani ko irin abun nan ne da ake cewa rijiya ta ba da ruwa guga ta hana?
To ai gashi a zahiri, inda mutanen nan da gaske masu amana ne, mai girma gwamna kowane ciyaman local government ɗinsa za a tura a ce ya je ya aiki tare da kansilolinsa.
Da kalaman na Injiniya Husaini Ƙofar Kabuga na jam'iyyar NNPP, bari mu leƙa jihar Jigawa cikin yankin ƙaramar hukumar Roni da take da shugabanci na Dr. Abba Ya'u, inda muka jiyo mai ɗakin sa Hajiya Anisa Masaud Ado yayin da ta kai wata ziyara ta gani da ido wurin da ake gwajin masu fama da larurar tarin fuka. Har ma kuma muka jiyo ta tana bayyana cewa ƙoƙarin da gwamnan su na jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi yake yi gurin dafawa fannin lafiya ya sanya su kaga dacewar dafa wancan yunkuri.
Na zo gurin nan domin na yi ziyarar gani da ido domin nuna kulawa ga al'ummarmu, kamar yadda mai girma gwamna ya umarci kowace ƙaramar hukuma da su gudanar da wannan gwaji na cutar tarin fuka. Ita dai wannan cutar tana da wuya a gane ta a jikin mai ita, sannan kuma tana da wahalar magani. Sannan insha Allahu dukkanin ciwon da ya fi ƙarfin al'umma za mu ɗauki nauyinsa domin magance dukkan ciwon da yake damun al'ummarmu. Muna fata Allah ya ƙara inganta lafiyarmu, muna addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Kammala jawabin na mai ɗakin shugaban ƙaramar hukumar ta Roni Hajiya Anisa Mas'ud Ado, sai muka je shugaban kula da lafiya matakin farko a ƙaramar hukumar ta Roni Muhammad Abdu Kaugama na miƙa godiyarsu ga shugabancin ƙaramar hukumar ƙarƙashin Dr. Abba Ya'un bisa yadda yake ba su dukkan wani goyon baya domin ganin lafiyar al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta inganta.
Duk abubuwan da suka taso na harkar lafiya, kowanne ne da zarar mun je mun gaya shugaban karamar hukuma zai ce a je a yi. Lokacin da aka zo aka ce za a gudanar da wannan aiki, mun je mun gaya masa cewa to akwai kungiyoyi da za a zo za a yi wannan sikirinin. Ya ce to duk abubuwa da za a yi ya ɗauki nauyi, kama daga gurin da za a yi, man inji, ɗawainiyar wanda za su yi aiki na abinci da wani abu duk ya ɗauka. Mu dai abubuwan da za mu ce sai dai mu cewa mai girma shugaban ƙaramar hukuma Allah saka da alkhairi. Kuma duk abubuwan da ku shaida ne, duk abubuwan da aka samu matsala a harkar lafiya, kama daga mara lafiya, ba fata muke ba, wani yanzu ya zo nan an gwada shi an ga jinyarsa ba wanda za a ce a ɗora shi akan maganin tarin TB ba. To shugaban ƙaramar hukuma ya sha alwahi in dai yana da matsala, da zarar an gaya masa zai ɗauki nauyi, duk inda za a kai shi za a kai shi. Ko wannan matsala ba ta samu ba, shugaban karamar hukuma ya ce a hirye yake kuma yana yi, ku shaida ne. Duk lokacin da aka zo aka ce ga marasa lafiya, kowa ya zai ce a je a ɗauke shi. Kuma alhamdulillah babu ya bangaranci, kamar yadda yake al'umma gabaki ɗaya nasa ne, to kowa ya shaida. Da zarar kaga wanda kaga ba a taimaka masa ba, to bai zo ya ce yana da larura ba. Wannan fatan addu'ar da zamu yi, Allah ya sa ya ɗore, Allah ya ɗaukaka shi, kuma Allah ya ɗaukaka wannan ƙaramar hukuma.
Malam Muhammad Abdu Kaugama, shugaban da ke kula da lafiya matakin farko a ƙaramar hukumar Ronin jihar Jigawa. Bari kuma mu sake dawowa nan jihar Kano domin ɗaukan saƙon Bashir Shata Kabo wanda ya shigo yana bayyana cewa a madadin jama'ar su ta Kano ta Arewa da wannan saƙo.
Wannan abin da mai girma tsohon sakataren gwamnatin jiha kai Baffa Bichi, ka zuban mana da daraja, ka zuban mana da kima. Bai kamata a ce lokacin da kake gwamnati baka zuwa kana faɗan matsalarta da illata, sai yanzu kawai idan kuka ga cewar an cire ku daga gwamnati kawai ku zo ku yi ta faɗe-faɗe, ku yi ta abubuwan da yake bai kamata ba. Kuna girma, ga shekaru, ga karatu, ga ƙwarewa ta aiki, amma kawai yau idan ba kwa tare da mutum kowaye sai ku zo ku ringa magana cewar mutumin nan bai daidai ba ko ana kaza. Lokacin da kuke tare me isa ba kwa zuwa kuna irin wannan maganganu?
Amma fa ɗan jam'iyyar ku ne ta APC fa kake kalubalantarsa.
Da me isa ya bar jam'iyyar? Wani irin abu ne bai yi wa mai girma Abdullahi Umar Ganduje?
Amma yanzu ba kwa maraba da dawowarsa.
Maraba ina zai je, me zai yi a wannan tsarin? Shikenan kawai daga kwamishina ya zo ya ga muku magana, kowa ya ba hankalinsa ya tashi. Ko shugaban kasa ba zai ce duk wata a ringa eba mai wannan malalan kuɗin da ka zo ka faɗa ba.
Ba.
Ka ba su shawara mana, idan abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba, ai akwai hanyoyin da za a ladabtar da mutum ko kuma a tambaye shi da me madogararsa.
Dukkanin wanda ka ga yanzu ya bar jam'iyya ya koma ta jam'iyyar, magana ce ta buƙata, ko dai kana da wani kashi a gindinka ka koma can.
Kai yanzu ba buƙatar je ta sa kake wannan magana.
Mu alakan mu da wayar da kake gani a cikin ƙarin jam'iyyar APC alaƙa ce ta ya daraja mu, ya mutunta mu, ya mai da mu mutane, kamar yadda wancan gwamnati da wancan kwamishina na yaɗa labarai bai mai da mu mutane ba.
Bashir Shata Kabo daga jam'iyyar APC mai yaba gwamnatin Injiniya Abba Gida Gida. Har yanzu dai muna yankin nasu, inda a nan mata kwaransa Ibrahim Ara Getso ya shigo yana yin yabo ga gwaninsa Sanata Barau Jibrin, tare da cewar suna fatan sanatan shine zai cire wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya jar hula, haɗi da kuma karɓarsa a cikin gidan jam'iyyarsu ta APC.
Na ce na kuma faɗa, na ce maka Kwankwaso, ko za ka dawo gidan Barau za a cire maka duk hula tukuna. Ina cire ma dubu mai dan kai ko takara ka ce ne maka ba Barau takarar gwamna. Abba Kabir shekara 4 ya kama sauka. Na ga maka Barau ne mai jama'a.
Amma ina ka ji cewa an ce za a ba Barau takarar gwamna?
Waye in takarar gwamna? Barau ne.
Ina ka ji labari?
Ana mun san komai da yadda Allah Barau ne in takarar gwamna. Na kuma faɗa, na ce da yadda Allah Barau in takarar gwamna. Na ce barin kuma ɗaba baban gantu ka ci tare da yadda Allah ba na ƙara koma ba. Me ko ɗan jiko.
Idan ya biyayya ga Kwankwasiya kake nufi ko kuma ya?
In ya ga maka ban ko ta bare na ga maka. Ai magana ɗan APC ne ni. Ɗan gidan Barau ne na ga maka. Mali ikon Allah Barau ko ne tana na ga maka baban gandu ba na yin sa da yadda Allah sha ci tare na kuma faɗa. Me ko ɗan jiko ba abin da ka ba abin da ka ba abubuwa ba aiki ba babur ba komai. Na ce da yadda Allah ba na ƙara koma ba. Ni ba na Ni na ruwana ni ba na baban gandu na ga maka.
ba ku zaɓe shi ba ko? Shi ne ce dama ba ku zaɓe shi, wanda suka zaɓe shi ai kaga za su ƙara samun damar zaɓen.
Ni na ga maka a kawai na ce a idan ne na zaɓe na ga maka mu ƙare mu kora na ga maka ko in zaɓi Mustapha ko in zaɓi Ila in gidan Ila Baturi da aka faɗa shi ma ya fita kabar gwarzo. Kuma da barin ga maka Kawu ya fita, Kabila Alatin ya fita, Alimara ya fita, Sani Rogo ya fita, sun koma jam'iyya APC, sun bi jam'iyya mai kwangwari ta mutu.
Da yake Ibrahim Ara Getso yabo yake yi ga sanatan suna Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin. A nan ma wakilin Kano ta Tsakiya ne a zauren majalisar, Sanata Rufa'i Sani Hanga, muka jiyo shi yana ƙarin haske jim kaɗan bayan gabatar da wani ƙudurin da ya kai, wanda ya nemi majalisar ta bayar da umarnin gaggawa tare da kai ɗauki ga masu gudanar da sana'a a yankin rukunin masana'antu da ke unguwar Dakata, wanda a kwanakin baya suka haɗu da ibtila'in gobara.
Kamar da na alkawari, na nemi a umarci NEMA da kuma hukumar da take agazawa al'umma su kai musu ɗauki. Mun umarci bankin ba da bashin masana'antu su ma su kai musu ɗauki. Sannan da sauran mataku dai da ya kamata gwamnati su ɗauka duk mun ba da shawara kuma mun ba da umarni. Kuma dama na alkawarin zan haka saboda haka abin da ya dace a yi kenan. Saboda na tausaya wa mutanen nan, kuma abin tausayin shi ne ba wai kawai dukiya da suka rasa ba kamar yadda ka ji a cikin ƙudurina. Mutanen nan sun su bashi suka yi suka kafa kamfanin nan, wasu tari suka yi suka kafa kamfanin nan, wasu katara suka sayar suka kafa kamfanin nan. Yau da injinan da kayan aikin da wanda aka gama sarrafawa duk sun kama wuta ta cinye su. Na biyu kuma akwai samari rututu a wajen da suke cin abinci a wajen. In ka watsa su cikin al'umma ba abin yi, ai masifa ce. Wannan shine ya dame ni kuma abin da mun jajirce a kai kenan. Da haka duk abin da ya shafi al'umma a majalisa za mu iya ƙoƙarin mu da ƙarfin mu. Da wannan ma ina so in kira ga mutane na Kano Santar, musamman mutanen Kura, Madobi, Garin Malam da Bunkure da zagayen su, da Allah daga yau zuwa gobe zuwa Talata sa mu addu'a mai nauyi, saboda ran Talata za bil ina na university za a karanta kanta ta uku, in ya tsallake muna da university a Kura. Amma mana addu'a, na saka shi jiya kuma an tabbatar mun Talata in zo da shiri na in zo in kare shi.
Akwai batu da aka sanya sunanka a matsayin wakilci a jihar Rivers. Za mu so mu ji me wannan kwamiti ya ƙunsa, menene kuma aikinsa.
Gwamnatin ƙasar nan ta dakatar da gwamna, ta kafa kantoma, kuma shi kantoma ba za ka naɗa shi kawai ka ƙyale shi kamar da ba a barin gwamna ba 'yan majalisa, haka ba za a bar kantoma ba 'yan wanda su masa idanu ya riƙa neman izinin yin abubuwa kuma suna sashi akan hanya ba. Wannan harka ce wadda dole ana buƙatar dattaku, gogewa, da haka aka tsamo waɗansu daga cikinmu wanda aka dattawa ne kuma sun san aikin da suke, sun san abin da suke, kuma za su riƙe amana. Ina cikin kwamitin, ni ne mataimakin chairman na kwamitin.
Kun yi rashi a cikin jam'iyyar ku Ta NNPP musamman shine na rasa takwara da kai to Sanata Kawu Sumaila. Ko ya sanata
Fita Kawu daga jam'iyyar mu da shiga jam'iyyar APC zaɓin sa ne, kuma ka san an ce can ko ɗaukar rai. Amma ko jiya bayan ya tashi ya yi bayani, sun ta murna, sun ɗau hoto da shi soyin APC, ya koma ya zauna. Sanar president ya kira shi ya ce, kai ba za ka je ka yi sallama da yayanka ba, ga can? Sai ya ce ai babana ne. Ya zo waje na same ni, Allah bai ga haƙuri ga na ce to kai kuskure Kawu kule. Sai ce Allah bai za mu zauna, za mu zauna. Na ce to ba komai, ba wanda ya maka wani abu, ni shaida ne ba kai dai kawai ra'ayinka kuma ra'ayinka naka ne, ba wanda ya saya naka ko kuma ya fushi akan ra'ayinka. Ni ba zan fushi akan ra'ayinka ba duk da kai nawa ne. Sannan kuma maganar rigima a jam'iyya, ba mu da rigima a jam'iyya, ba rigima a NNPP.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin al'ummar Kano ta tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, a madadin dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagage ke ƙoƙarin sarrafa na'ura gurin sada mu da ku a koda wanne lokaci. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sunana Adamu Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, muta lafiya.